Baby Zuma, kashi na 30. Nadra ta ƙara cewa, "Ina kwana, Anni?" Anni cikin ɓacin rai kawai ta watsa mata tea ɗin da ke hannunta wanda bata daɗe da haɗa shi ba, zafin shi yasa ita ma take sha a hankali. Ihu Nadra ta saki. Allah ya so bata same ta a fuska ba, a jiki ta watsa mata. Arif da sauri ya miƙe, sa hannu ya ɗago Nadra. Ta faɗa ƙirjin shi, ta rungume shi, ta fashe da kuka, jikinta na rawa, ta ce, "Wayyo Allah, hannuna, ciki na zafi." Arif gaba ɗaya ya ruɗe, kawai ya sa hannun shi ya ɗauke ta cak ya haura da ita saman stairs. Ami da mamaki take kallon Arif yadda ya ruɗe a kanta. A fili ta furta, "Ba wai yaron nan son yarinyar nan yake ba da har zai yi kalan wannan ruɗe, me yake faruwa?" Ganin ba mai bata amsa, kawai ta miƙe ta hanzarta haurawa sama, kawai ta shige ɗakinta. Ifta gaba ɗaya ta ruɗe ita ma, tana mamakin yaushe Ami ta zama muguwa haka. Arif bai dire ta a ko'ina ba sai a bathroom, yana zuwa ya kunna mata shower. Ruwan sanyi na dukansu, gaba ɗaya suka fara jiƙewa. Nadra tana maƙale da shi har lokacin tana kuka, sai saukar ruwan da ta ji a jikinta sai ta sauke wata ajiyar zuciya. A hankali yake yawo da hannun shi a bayanta yana lallashinta. Hannunta zugi yake mata da cikinta don ta fi tunanin nan ne inda Anni ta same ta da ruwan zafi. Arif ya ɗago da kanta ya yi a ƙirjin shi, sannan ya sa hannu zai cire mata rigar jikinta, ta girgiza mishi kai. Harara ya balla mata, ya sa hannu ya fara cire mata rigar a hankali.
Daidai hannun ta ce, "Ash, please, a hankali za ka cire." Cirewa a hankali, gashi ko bra bata saka ba. Take fararen breast ɗinta suka bayyana, ya rintsa ido ya manna ta da ƙirjin shi, da sauri ya sauke ajiyar zuciya a hankali. Sun kai 10 minutes a haka Nadra ta ce, "Ruwan sanyi yana sa ni mura," ta faɗi a hankali. Hannu ya sa ya kashe shower, sannan ya ce, "Za ki iya cire skirt ɗin?" Gyaɗa kai ta yi. Shi kuma ya ɗauko mata towel ya miƙa mata, shi ma cire nashi kayan ya yi ya ɗaura towel a ƙugun shi. Ya kwashe kayan da suka jiƙe ya sa su a washing machine, sannan ya ɗauki ƙaramin towel ya ɗaura mata a kanta saboda gashin kanta da ke ɗigar ruwa. Shi ma ya sa wani a kan shi, ya kamo ɗayan hannunta da bai ƙone ba ya fito a bathroom ɗin. Nadra tun da ta kalle shi sau ɗaya bata ƙara ba. Ba wai tana jin kunyan ganin shi a haka ba ne, sai dai yadda jikin shi yake a murɗe da yadda ƙirar shi yake bata taɓa ganin namiji mai irin shi ba. Zaunar da ita yayi a bakin bed a hankali, sannan ya buɗe wardrobe ya ɗauko wasu kaya sa, sannan ya goge kan jikin shi, bai tsaya busar da kanshi da dryer ba ya ce, "Ina sauran kayan suke?" Nadra kanta da ke ƙasa tana hura iskan bakinta a hannun da ke mata zugi ta ce, "Yana ɗayan bedroom ɗin ne." Fita ya bai daɗe ba ya shigo da wasu kaya a hannun shi ya miƙa mata ce ta saka. Amsa ta half vest ne black mai net ne a sama, sai wando ƙarami fari tas iya cinya yake. Bata ce komai ba ta fara saka a hankali. Yana kallon yadda take kare jikinta, murmushi ya subce mishi dan idan tana wani abu har mamaki yake, sai ka ce ba wacce mazan waje suka gama kalle ta ba. Tana gama sawa ya bi ta da ido. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Vest ɗin ya ƙara ma fatar ta haske, saman breast ɗinta duk ana kallo. Ga ƙaramin cikinta da ke shafe kamar wacce bata taɓa sa komi a ciki ba. Shi ma a waje yake saboda ƙonewar da ta yi a ciki. Ya sa ya ɗauko mata half vest ɗin dama. Nisa ya a hankali ya riƙo hannunta suka fito falon. Ta yi kyau sosai, sai ta ƙara ƙanƙanta kamar 'yar 12 years. Zaunar da ita ya a kan kujera, sannan ya je fridge ya ɗauko ƙananan ƙanƙara ya zuba su a wani ƙaramin towel mai taushi kamar ba towel ba. Ya ce, "Ba ni hannun." Ganin ba da wasa yake mata ba ta miƙa mishi hannun. Kallon hannun yadda fatar wurin ta yi jazir. Nisa ya sannan ya fara ɗaura mata ƙanƙara da yake kan towel ɗin. Lumshe ido ta yi saboda yadda sanyi ya ɗauki gurin, ba ƙaramin daɗi ta ji ba.
A hankali ya ta ɗaura mata ƙanƙaran a gurin har sai da ya ga wurin ya rage jan da ya yi, ya ce, "Kwanta saboda na miki a cikin." Ba ta yi musu ba ta kwanta saboda ta ji daɗin hannun sosai kuma ya rage mata raɗaɗin sosai. Sannan shi kuma ya fara ɗaura mata ƙanƙara a cikinta, sai da Nadra ta ce, "Ouch!" Barin ma da ta ji saukar ruwan a cibiyarta. A hankali yake yawo da ƙanƙarar daidai inda ta ƙone don shi ma wurin ya yi ja sosai. Bayan ya gama ne ya ɗauko wani cream ya shafa mata a hannu da cikin saboda kar wurin ya yi tabo, kuma yana saurin warkar da ƙuna sosai. Wani wahalallen bacci ne ya kwashe ta, a haka ta yi baccin. Ya gyara mata kwanciya a kan kujera, sannan ya shiga ɗaki don busar da gashin kansa. Yana gamawa ya ƙara feshe jikin shi da turare, sannan ya fito falo. Kallon ta yadda take bacci a natse.
Sannan ya fita a ɗakin yana jin wani abu da ke tasowa a zuciyar shi. Sakkowa ƙasa yayi, amma ba kowa a falon. Ɗakin Ammi ya wuce don ya san tana fushi da abin da ya. Da sallama ya shiga ɗakin. Ammi ciki ciki amsa sallama. Arif ya ƙarasa kusa da ita ya zauna, zai kwantar da kanshi akan cinyarta ta matsar da ƙafarta. Ta ce, "Arif, me na gani ɗazu? Ba dai har ka fara son yarinyar can ba ce ko?" Ta yi tambaya tana haɗa fuska. Arif ya ce, "Haba Ammi, ta ya zan so waccan yarinyar? Kawai Ammi na yi haka ne akan abin da zai biyo baya ne. Ki yi tunanin idan Daddy ya san ke kika ƙona ta ko Granny, kina tunanin za su yi shiru ne Ammi?" Ya kamo hannunta ya ce, "Ammi, na san baki son yarinyar nan ko kaɗan. Amma ki daina nuna fushinki a kanta haka, kar ki rauna ta saboda hakan matsala ne sosai. Kar wata rana a samu matsala ki sassauta tsanin da kika yi mata. Ki dinga yi a natse Ammi. Ko da ta zo gaida ke Ammi, ki dinga amsa tun da gaisuwa ne kawai, ba wani abu ba." Ammi ta zame hannuwanta tana ƙare ma Arif kallo, sannan ta ce, "Na ji, ba zan ƙara nuna fushina a kanta ba, amma kuma maganar gaskiya bana buƙatar gaisuwarta. Kar ta ƙara zuwa inda nake, idan ba haka ba ba zan dinga riƙe kaina a kanta ba saboda na tsani ganinta." Arif zai kuma magana ta yi sauri ta tare numfashi ta ce, "Arif, faɗa min gaskiya, ko dai ka fara son waccan yarinyar ne? Na ga gaba ɗaya ka yi sanyi ne a kanta. Tom, in ma ka fara ne kai maza ka daina don ba zan taɓa amsar karuwa a matsayin surukata ba. Kuma na baka nan da sati ɗaya ka fito da wacce kake so, zan ma Daddy magana a ɗaura maka aure da ita." Tana gama faɗin haka ta tashi ta shiga toilet ɗinta. Arif ta zazzafan numfashi ya furzar sannan ya shafa sumar kanshi ya tashi ya fita a ɗakin. Gidan gaba ɗaya ya bari, ya rasa me ke mishi daɗi a ranshi. Kawai ya wuce gidan Yasir don an jima zai biya airport ya ɗauko Daddy. Ko da ya isa gidan Yasir ya same shi tare da Isha ne. Suka gaisa sannan Isha ta tattara kayanta tafi, daman sun gama abin da za ta yi don a nan ta kwana, gida za ta wuce dama. Arif ya ce, "Yas, ka haƙura kenan da Baby Zuma?" Yas ya ce, "Arif, idan ka ga na haƙura tom Baby Zuma mutuwa ta yi ko ni na mutu shine kawai zan iya haƙura da ita." Arif nisa ya ce, "Tom, Allah ya kyauta." Yasir ya dariya ya ce, "Amin dai. Ya na ganka haka, baka da lafiya ne?" Yas ya magana yana kallon Arif. Arif ya ce, "Yas, akwai matsala." Yas ya ce, "Me ya faru abokina?" Arif ya ce, "Na san ka san komi akan yarinyar. Asali ma wani irin baƙin kishinta nake ji, ga zuciyata da take harba a duk sa'in da na kalle ta. Wallahi Yas, na rasa me yake damuna a kanta. Ga tausayinta kuma ga zuciyata ta kasa cutar da ita. Me yasa nake jin haka a kanta ne Yas?" Yas ba don yanda ya ga abokin nashi cikin damuwa ba, wallahi da ba abin da zai hana shi dariya. Ganin tun ba a je ko ina ba abokin nashi har ya faɗa dan ya ga tsantsar ƙauna ce kawai a idon Arif. Yas ya ce, "Arif, maganar gaskiya ka yi sauri a al'amuran nan. Kai da ka gama cika baki akan cewa ba abin da za ka yi, to me na jin kishinta da duk waɗannan abubuwan a kanta? Just 2 days ka kare da sauri haka?" Arif ya ce, "Ka ga Yas, ni ba wannan na tambaye ka ba, kawai ka faɗa min me yasa nake jin haka a kanta. Menene ma'anar haka shine kawai abin da nake son sani." Yas ya san cewa Arif da gaske yake, bai san menene so ba saboda bai taɓa yi ba. Bar shi kawai da neman matan banza. Abin da kawai ya sani kenan. Sannan ya ce, "Arif, maganar gaskiya ka fara son yarinyar nan ne?" Arif ya zaro ido ya ce, "So me haka yake nufi?" Yas ya ce, "Duk wani alamun so ne duk abin da kake ji a kanta. Kishi mai tsanani, tausayinta da zuciyarka take harba a duk lokacin da ka ganta. Idan ba so ba, ba abin da yake kawo waɗannan abubuwan. Saboda haka ka fara son ta ne abokina." Wani zufa ne ya keto ma Arif ko ta ko'ina a jikin shi yana juya kalaman Yas, kuma zuciyar shi ta kasa ƙaryata mishi abin da Yas ya faɗa. Yas ya fahimci abokin nashi yana cikin ruɗani, ya faɗa tarkon da bai taɓa tunanin zai faɗa ba nan kusa. Yas ya ce, "Arif, dole ka yarda da cewa ka fara son ta ne kawai, ka nuna mata soyayyarka a gare ta, ita ma ba za ta ƙi amincewa da kai ba. Saboda ba macen da za ka ce kana so ba za ta amince maka ba. Wanda ma baka ce kana so ba sun biyo ka sun ce suna son ka, balle kai. Kai ne za ka ce kana son ta, kawai ka nuna mata soyayya ko da ba ta son ka, ka koya mata yadda za ta so ka." Arif ya ce, "Yas, me yasa sai yanzu zan ji soyayya akan mace bayan ni ban yi shirin ta ba a yanzu? Kuma sai a kanta ma zan ji soyayya?" Yas ya ce, "Arif, ita soyayya ba ruwanta da sai ka shirya, saboda A lokacin da ka kamu, a lokacin za ta fara aiki, ba ta jira sai an shirya mata. Kawai ka ɗauki ƙaddarar taka a haka ta zo. Arif ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Amma ai amma ba za ta taɓa son ta ba." Ya kwashe labarin abin da ya faru da yadda suka yi da Ammi kafin ya fito. Ya ce, "Ammi ba sati ɗaya ta baka ba? Da lokaci ya yi ka faɗa mata cewa matarka kawai kake so, ba wacce kake so bayan ita. Kuma Ammi tana son abin da kake so Arif, ba za ta ƙi amincewa ba insha Allahu. Ammi ba za ta ba da matsala ba." Sannan suka ɗan taɓa hira har ya ce ma Arif ai gobe za shi Kano saboda Abba ya ce ya dawo maza maza kafin ya zo Abuja da kanshi ya same shi. Arif ya ce, "Kenan ba za ka je ka ganta ba kafin ka wuce?" Ya ce, "Eh Tom, zan leƙo da daddare insha Allahu. Idan ma ban samu zuwa ba, idan na dawo zan zo, tunda ba daɗewa zan yi a can ba, bai fi na yi 2 weeks ba. Dan da ƙyar ma na kai gaskiya." Arif ya ce, "Shikenan Tom, Allah ya kai mu, Allah ya tsare hanya." Ya sai amsa da amin. Sannan ya ce, "Ya za ka yi da Jamsu to?" Arif tsaki ya tsaki. Ya ce, "Ni fa ba son ta nake ba, jikinta kawai nake so saboda tana da abin da nake so. Ita a tunaninta zan iya aurenta ne? Ba zan aure ta ba ma in fact. Na ji da ɗaya ma tukunna na afka soyayyar da ban shirya ba." Dariya ya sai ce, "Kai ko ka bar wannan maganan tun wuri. Kar ma ita ma ka afka ma soyayyar ta zaka gane ne ai." Arif ya ce, "Ni kuma na ƙare a na titi kenan. Allah ya isa tsakanina da kai Yas." Ya ce, "To me? An faɗa maka ba sa auruwa ne to?" Arif ya ce, "Mu bar maganan nan kaji, mu je ka raka ni ɗauko Daddy. Na ga kamar time ɗin saukan jirgin su ya kusa, kuma na san bodyguard ɗinsa sun isa suna can, sauran ni ne kawai. Kar jirgi ya sauka ban ƙarasa ba." Yas ta ce, "Sorry, ba zan iya fita ba yanzu, ka je kawai, za mu yi waya later insha Allah." Arif bai takura mishi ba don ya san tun da ya faɗi haka da gaske ba zai iya fitan ba. Ya mishi sallama sannan ya fita a gidan. Ko da ya isa airport ɗin ya samu bodyguard ɗin har sun isa, suna jiran saukan jirgin su Daddy ne kawai. Suna ganin Arif suka fara gaishe shi cike da ladabi, amsa ya daidai lokacin jirgin su Daddy ya fara sauka ƙasa. Yana sauka mutane suka fara fitowa a cikin jirgin. Daddy ne na uku. Da sauri Arif ya rungume shi yana, "Daddy, sannu da zuwa." Daddy ya ce, "Yauwa my son." Sannan bodyguard suka gaishe shi cikin girmama ya amsa, suka buɗe mishi ƙofar motan baya suka shiga ciki, sannan suka kwaso kayan Daddy. Three set ne na akwatunan Nadra wanda ya biya Dubai daga Australia ya taho da su a gurin Amisha. Bayan an gama zuba a mota suka shiga motan suka ja sai zuwa gida. Nadra ta daɗe tana bacci sannan ta farka a hankali ta buɗe ido ba kowa a falon. Kuma hannunta da cikinta duk ba sa mata zafi. Ta duba agogo da ke manne a bango ta ga 4:56 PM. Da sauri ta tashi ta shiga bedroom ɗinta don ba ta yi azkar ba, gashi har la'asar ya wuce. Da sauri ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito ta saka hijab ɗinta har ƙasa sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta yi addu'a sosai sannan ta fito don ta je gaida Granny. Tana sauka ƙasa Allah ya so ba Amina a falon, sai masu aiki da suke ta jera abinci akan dining kala-kala. Suna ganin ta suka yi sauri suka duka suna gaida ita. Kunya ta ji sosai don dukansu ba wanda bai girme ta ba. Har da wanda suka haife ta a cikinsu ma. Bata amsa ba, kawai murmushi ta yi musu sannu da aiki sannan ta fice a falon ta wuce part ɗin Granny. Da sallama ta shiga falon. Granny da Inna Lare ne suka amsa sallama. Granny ta ce, "'Yar halak ta ƙi ambato. Yanzu nake maganar ki. A yau na ji ki shiru. Na ce Larai ta je ta dubo min sai ga ki kuma." Murmushi na da ta zauna a gefen Granny akan carpet.
Ta ce, "Granny, ina wuni? Ya aiki, ya kafar taki kuma?" Granny ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah 'yar albarka. Na ji sauƙi sosai. Ai tunda kika matsa min kafar nan ta daina min ciwo, alhamdulillah ai. Na gode miki sosai kam."